Ko oda, duk wanda ake ganin haka ta faru gare shi, bismillah, wallahi summa tallahi ina da littattafai sun fi mujalladi 15 suna nan yanzu na shirya musu. Wani babba a garin nan, shi ma ba zan kama sunansa ba, baya ma kasa, ya kira ni, ala gafata malam, kaza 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 kaza, wannan hadisan fa duk mun san su mu ma. Ce a ni ba minti 10 ba, a minti 5 zan nuna. Ni ba a minti 10 ba, a minti 5 zan nuna. Ni ba a minti 10 ba, a minti 5 zan nuna. Haka wannan shine saƙon. Wannan shine saƙon. Ya ƴan uwa, ku sani tafarkin Allah haka ya gada. Haka ya gada. Wanda yake tunani magana ilimi warware ta ake da ilimi. Ɗazu ɗaya daga cikin iyayenmu malamai ya kira ni. Ya ce wani babban attajiri, mutane suna kamba bashi, suna duk irin waɗannan wanda suke lalibe musu kuɗi suna damfara su. An cika fada aka zuga shi, ai kai ne kaza, ai kai ne hadimin kaza, ai kai ne kaza. Sai kira ɗaya daga cikin waɗansu dattawan garin nan, sai ke ce musu, gaskiya ni ba zan haƙura ba, Malam Lawan ya yi kaza, sai na ƙalubalance shi. To shi sai shi wannan dattijan sai ce, to ina zuwa ranka ya daɗe, ala huci zuciyarka. Sai kira wani malami sai ya ce masa, kaji kaji abin da attajiri wane ya ce. Sai ce, kash, ai na taɓa ba ku shawara, idan malami ya yi kuskure ba 'yan kasuwa ne suke gyarawa ba. Kano ba malamai? Babu kwamitin malaman Kano? Akwai. Akwai shura, akwai shari'a kwamishin, ko? Ya ce to ka gaya wa Alhaji, kansul ulama, a gaya wa Alhaji malamai zai kai ƙaran Malam Lawan. Su ne kaɗai. Wallahi da Allah ya so shi da ganewa, kuma da yake shi dan Allah yake. Amma su sun je su zuga shi su damfare shi, sai a ce to za a yi addu'a ma, za a kwana ana kaza, kawo kaza, za a je a yi masa dawafi, kawo kaza. Sai ya ce wallahi me kai saƙon? Ya ce cikin hikimar Allah da Allah ya so ya warware masa abin ya ganar da shi, da ya je kai masa saƙon malamin na gaya masa wannan hanyar, sai ya tadda shi fada ta cika full house, duk 'yan kanzagin an haɗu. Za mu kama suna a juru zuwa rabi, wata ran za a fasa. Sai ya ce wallahi da na je na gaya masa wannan shawara, ya ce kuma ban ɓoye masa sunanka ba, na kama suna. Na ce malam wane ga abin da ya faɗa a matsayin shawara, in malami ya yi kuskure ba jahilai ne suke gyarawa ba, ba 'yan kasuwa ne suke gyarawa ba, sai a haɗa shi da wa? Da mai 'yan uwansa. Ai wancanan kama ba malam ba 'yan izala ba ne, duk wani ɗan ɗariƙa da yake jin 'yan izala ya taya aiki ya ɓata aikinsa. In dai da gaske annabi kuke karewa, annabi kuka yi wa aiki, Allah kuka yi wa aiki, duk kuma wanda yake jin mu ya taya, kar ya sake taya mu aiki. Mu mun yi ne dan kare addinin mu. Kuma a yau ba wanda ya fi ƙarfin doka ko oda, duk wanda ake ganin haka ta faru gare shi, bismillah, wallahi summa tallahi ina da littattafai sun fi mujalladi 15 suna nan yanzu na shirya musu. Wani babba a garin nan, shi ma ba zan kama sunansa ba, baya ma kasa, ya kira ni, ala gafata malam, kaza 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 kaza, wannan hadisan fa duk mun san su mu ma. Ce a ni ba minti 10 ba, a minti 5 zan nuna. Ni ba a minti 10 ba, a minti 5 zan nuna. Ni ba a minti 10 ba, a minti 5 zan nuna. Haka wannan shine saƙon. Wannan shine saƙon. Ya ƴan uwa, ku sani tafarkin Allah haka ya gada. Haka ya gada.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الحمد لله القائل: ذلك ما كنا نبغي فارتد على آثارهما قصصا. Abun mamaki, wai yaro ya tsinci hakori. Ok, abun dariya. Yaro ya tsinci. Lawan Triumph, duk wannan barazanan da burgan ba inda zai kai ka sai an zo an zauna. In ban da kai wawa ne ma, da kiki, ai ba wani burga da Abdul Jabbar bai yi ba.
Ina yake? Littattafan da ya je da su filin tise, ina gani fa akalla ba aksara ba sai sun tasan ma 1000. To kai littafi 10 ko 15, wanda ya tara littattafai darurruka ma bai kai labari ba balle kai. Wai a minti 10, shi minti 10 ma ya masa ya minti 5. Saboda haka muna gaya maka Lawan Triumph, wallahi azimu, wannan maganganun naka ba inda zai kai ka. Saboda haka kamar yadda na faɗa wani karatu na, hadisi ƙwaya ɗaya in aka tabbatar da shi zai iya rusa hadisai dubbai dubbai. Allah yanzu misali, sahabi yana riƙe da jakin manzon Allah yana tafiya, ya zo wani majalisi, a wajen akwai su ɗan salula, sai ke cewa wuce da wuri, jakinka mai wari. Jakin manzon Allah, ba jaki fa aka ce mai wari, jaki jaki. Sahabin da yake riƙe da jakin ya ce karya kake yi, yabo minka, jakin manzon Allah ya fi ka kanshi. Yace kuma ka ce up a nan in murza ka. To da Allah ya zo wannan sahabin, a zo a ce manzon Allah akwai Dauda a jikinsa. A zo a ce akwai Dauda ko kazanta a jikin manzon Allah, ya za a yi da shi? In dai za a ce jakin manzon Allah, jaki fa duk duniya kowa ya san jaki tana da wari. Amma saboda me wannan jakin na manzon Allah ne? Wannan jakin na manzon Allah ne. Ana nema a ɗebe masa kai akan jaki. Jaki, jakin saboda me? Jakin saboda na manzon Allah ne. Wannan fa shine dabbancin da kuke da shi. To yanzu wannan mu bar wannan hadisin, mu ɗauki hadisin da kake kawowa. To ya za a yi a ce jakin manzon Allah ma ba ta da wari? An ce wa sahabi jakin manzon Allah tana da wari. Ya yi fito na fito da munafiki. Yanzu kuma ka zo ka ce mana jikin manzon Allah saboda datti har kwarkwata ma akwai. Don duk duniya har wai saboda wai al'ada ba wani al'ada, duk inda kaga kwarkwata kazanta ce ya kawo ta. Saboda haka wannan abin da muke magana, abin da muke magana wannan dole ne muna kira ga gwamna Kano yanzu ya amsa. Saboda haka yanzu gwamnati muke jira a fito a zauna ya tabbatar mana, ya tabbatar mana. Shin wannan hadisan dama ba a san da shi ba? Kai ka fara karanta Buhari da Muslim. Kuma maganan banza wasu 'yan iska sun fito wai za su kare. Kai Allah ya sine wa ɗan izala. Wai ana maganan manzan Allah, wai shi yana maganan wani katon banza. Kuma shi wannan nan yake cewa wai duk ɗari kan da yana gani ba annabi ya yi wa aiki ba, ya yi abin kunya. Saboda haka mu dama saboda ku aka yi ne. Ai mu ne muke da wannan bakin magana. Saboda me? Saboda mu muka fito tsakani da Allah muka kiyaye janabin manzon Allah. Saboda me? Saboda wannan Abdul Jabbar ɗan ɗarika ne. Ko da ba Tijjani ba ne. Mu a Tijjanawan ma akwai wanda suka yi wa irin su Abdul Inya sun yi wa manzon Allah, ɗan ɗarikan suka fito suka yake shi, suka kama shi, suka kama hukuma. Amma ku an yi walkiya an gan ku. An yi walkiya an gan ku. Da aka zo kuka haɗu aka yaki Abdul Jabbar, da Dr. Jalingo ya fito ya ce iyayen manzon Allah yana wuta, kuka goyi bayansa. Karshe ma iya abin da aka yi, su shugabannin 'yan izala suka je suka kira shi a Abuja, aka zauna aka ce ya janye wannan maganganun da takardunsa ɗin. Dr. Jaki Ya fito ya ci mutuncin manzon Allah, hatta gudumawa gari gari aka kai masa. Amma muna gode wa Allah, ba a je ko ina ba, duk wanda suka kai masa gudumawa sai da suka yi fito na fito, aka yi tofi alasini a tsakaninsu, saboda ba don Allah suka yi ba. Suka bar manzon Allah, wai za su kiyaye wani ba manzon Allah ba. Wani daga Kano, wani daga Kaduna, wani daga Jos, wani daga Maiduguri, haka suka dinga kawowa wai za a kare tauhidi, an ci mutuncin manzon Allah. Shi kuma da Dr. Jaki Allah zai nuna masa iyakarsa, tun da ya taba janabi manzon Allah bai sake samun kwanciyar hankali ba, bai har ya koma ga Ubangiji. Tun daga wannan shekaran da ya yi wannan magana, azumi uku bai yi tafsiri ba. Ɗaya yana prison, na biyu gudun hijira, na uku yana kabari. Wannan shine janabi manzon Allah. Rijiyar Lemo har kotu an kai shi, amma kuka fito kuka goyi bayansa, kuka ce ba zai yiwu ba. Har yau Rijiyar Lemo bai je kotu ya je fuskanci abin da ake tuhumarsa ba. Yau gashi kai din ka fito din, wasu 'yan iska sun fito suna kiyayewa. Ku dala ku ji wani abin mamaki yanzu, wani yaro mahaukaci a Kano, wai zai fito ya bar manzon Allah zai kiyaye, wai har yana kwane kwane. Abin nan tramol nan fa, lokacin da ya faɗi maganan a majalisin wani ya tambaye shi, ya ce yanzu malam a jikin manzon Allah akwai kwarkwata kuwa? Ya ce ƙwarai kuwa, ya tabbatar. Bari ku saya ku ji ga wani yaro abin da yake cewa.
Ka ce min kan annabi da kwarkwata saboda Allah. Kamata mu maido hankalin mu kan hadisi nan don Allah. Mu kalli gidan manzon Allah kuma mu kalli kazanta nan da Bukhari ya jingina mu manzon Allah. Allah ya ce sutura ka tsarkake ta, ka tsaftace ta. To yanzu to tambayar da zan muku yanzu. Yanzu da mu ce wannan bayanin da Bukhari ya kawo ƙarya ne ba a yi ba, da kuma mu gaskata Bukhari ɗan gata, mu ce da gaske annabi ya yi wannan abu, don Allah wanda za mu zaɓa? Mu kalli wannan magana don Allah. Kada haka kawai kiyayyen masu suka ta ɗauke ka, ana ce ma ai kafiri ne, zindiki ne, aka ce me hujja ka, ce malamin mu ne ya ce kafiri ne shi masu suka. Shine kawai hujjar ka. Malamin su ne ya ce masu suka kafiri ne, saboda haka shi shine dalilin shi kawai. In aka ce to yanzu kai tunda da Bukhari na ake zuwa aljanna, buɗa karanta bai ya. To inda Bukhari ake zuwa aljanna sai na shiga ka shiga. To amma ina so mu kallo don darajar Qur'ani, mu kalli wannan magana da shi Bukhari ya ce shi manzon Allah yana shiga gidan matan nan Ummu Haram, kuma matarsa Ubada bin Samit ce. Sannan in ya shiga bayan ta bashi abinci ya ci, gashi nan tafalira asahu fa nama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sun masta kaza hu ya taku, sai ta kama kanshi tana kashe mishi kwalkwata, da haka kawai habbaci ya ɗauke shi kawai sai da ga ya halka kuma yana dariya.
Domin su suke kenan.
To kashi dai kwalkwata gashi taflira asahu, taflira asahu
shi da kansa ya faɗa.
Ya kamata mu maido an
Kana ji?
To wannan shine musussuka.
Ka ji yadda ya buɗe Bukhari a karatun a bayan Sahih Bukhari ya ɗauko ya buɗe ya biya gurin taflira asahu ya fassara shi da tana cire kwarkwata. Yanzu ma nan kaji da yake maimaitawa, tana cire kwarkwata, tana cire kwarkwata, tana kashe masa kwarkwata. Wannan magana ita malam Lawan sai ya hakaita zai mata raddi.
To mu je ta malam Lawan nan.
So nake wannan ta fito?
Ta fito sosai.
To shikenan.
Ta bayyana.
To baraka ji abin da malam Lawan ya ce. Za ka ji hikaya yake ba.
Wannan yana daga cikin abin da titibiri yake a yau. An ce annabi
Wannan yana daga cikin abin da titibiri yake a yau. Wane ne titibiri?
Masussuka.
Yakan je gidan Ummu Harami.
An ce Waye ce?
kansa hadda kwarkwata.
Ce yakan yana ya ce ana yakan Eh, yakan je.
An ce. Kaga yana hikaito me titibiri yake cewa.
Yawwa.
Za ka ji.
Wannan yana daga cikin abin da titibiri yake a yau. An ce annabi yakan je gidan Ummu Harami a kansa hadda kwarkwata tana cire masa.
Wannan waye faɗi wannan?
Titibiri.
Titibiri ne ya faɗa.
Sosai, hikayarsa.
To bari ka ji fassara malam.
Tuflitu sha'arahu, tana yi masa wasa da gashin kai. Duk sai fasa.
Kaji ya canza fassarar shi kuwa? Sai ce tana masa wasa da gashin kai saboda ya hakaito waccan. Shi yasa a sati mai zuwa ko a washe gari da ya zo karatu na gaba sai ya hakaito maganar zai yi wa Bazallahi martani. Bari ka ji lafazin da ya amfani da shi.
A satin da ya wuce na yi magana akan hadisin Ummu Haram, matar da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake zuwa gidanta Ta yi masa abinci ya ci, ya kwanta akan cinyarta, ta rinka bincika gashinsa.
Ta dinga bincika gashinsa. Ka ji fassarar dai. Wannan ita ce fassararsa shi.
Shi ma Allah.
Waccan ta baya ya ambaci sunan titiɓiri sannan ya kawo ta.
Haka ne.
Kamar yadda wannan dama kuma shine al'adarsa, in ya tashi zai yi wa martani titiɓiri ɗin.
Haka ne. Sai kawo zancen nasa ne warware shi.
Sai suka ɗauko ita waccan maganar da yake hakaito ta daga titiɓiri, sai suka ce ai shi ne ma ifaɗe ta.
Kamar dai yadda Allah subhanahu wataala ke faɗa. Yace sun ce kaza kuma sai ba da amsa.
Haka yake, duk wanda yake bibiyar yadda yake yi wa masussuka raddi ya san haka yake. Shi yasa na yi matuƙar mamaki da na ga yan bid'a sun ɗauki abin sun mai da shi biki.
Sun ajiye wancan sun ɗauki
Ai malam Lawan ya ce ba su san masussuka ya kamata su yaƙa ba.
Asalan.
Shi ya ɗauko Bukhari Shi ya biya yi masa wannan fassarar.
sosai.
Shi ko malam ya hakaito maka me masussuka ya ce, domin wannan shine al'adarsa gurin yi wa masussuka raddi. Ya kawo ta sannan sai ya biya da bayani. Sati mai zuwa ya ƙara zama a mimbar ya ƙara kawo jawabin, sai ya kawo shi da fassararsa. Sai kashi da fassararsa. Amma sai suka ji ɗaukan fassararsa da iya, sai suka manta da cewa maganar wani ya hakaito ike mata martani, sai suka ce wannan maganar da ike hakaito tasa ce.
Ai shi ne ma Ya tasa ce. To amma kana ga wannan son zuciya ne ko kusan sani ne?
Wallahi malam, da yawan su ba ma su ji me ce ba.
Kawai a
Wannan farfesan shi ya kirki, sai shi ya saurari waccan din.
Ya ɗauke ta daga kan wancan.
Sai ya ɗauko ita waccan maganar sai ya ce ai shi ya faɗa, tunda bai san asalin me yasa aka faɗe ta ba, bai san hakaito ta ake yi ba.
Shi kam ai ya ce
Ƙarya yake yi.
Yana saurara.
Ƙarya.
Ala la'anatullahi alal kazibin. Yanzu da Allah, Anas, ba za ka ji tsoron Allah ba. Malanta, malanta ya koma karya. Malanta wai in dai ƙungiyar ka ce za ka iya ka saki manzon Allah ka kama kowane ɗan iska. Ba za ka ji tsoron Allah ba. A kullum da Allah zai ce maka wa kifuhu innahum mas'uluna. A sayar da kai za a tambaye ka. Karshen magana fa, Lawan Triumph ɗin nan fa, hatta ɗalibinsa ya tambaye shi zai ce malam, jikin manzo Allah akwai kwarkwata? Ya ce ƙwarai kuwa akwai kwarkwata. Yanzu kuma gashi nan, yanzu me zaka ce? Ya ce shi zai iya ya tabbatar da magana. Ya dubi littattafai 10 sha sha yana nan. Ya ce ba cikin minti 10, cikin minti 5. To kaga yanzu kai da shi ma ba ku samu ittifaki ba. Da Allah, ya za a yi da ɗan izala? Ya za a yi da ɗan izala? Haka lokacin Dr. Jaki da ya ce baya neman wannan kalamun nan, in izala ma din dukka kusan 90% sun fito sun ce wannan magana ya kwai rashin ladabi a janibi manzon Allah. Amma daga baya suka yi asubanci, hatta suka kira waɗanda suka ce za su zauna su yi mukabala. Da farko ba hatta izala ta Jozun da ta kudu da ɗan ɗarikan sun haɗu akan za su zauna da shi saboda magana, amma daga baya suka kira su suka janye su. Wannan fa ita ce izala. Za su yi su saki manzon Allah. Dama sha sa manzon Allah ya ce wayannan huda sa'ul asna su fahawul ahla, saboda me? Suna kin manzon Allah. Amma in ba haka ba, wannan magana ce kuna so da baka son su ya riga ya farta. Wala qad qalu kalimatul kufri wa kafaru ba da islami. Duk mutumin da ya jingina wa manzon Allah kwarkwata, wallahi tallahi ya fita daga musulunci. Su wanda suka yi a bisa wannan ba da wannan manufar ba, to Allah ba zai kama su ba. Amma ka jingina wa wannan jiki sarkakakke, ya aifal mudassir kun fa anzir wa rabbaka fakabbir wa siyabaka fatahhir, ka jingina masa kwarkwata, ka jingina wa manzon Allah ya je ya kwanta akan cinyan wata mata. Wannan kuma fa matar mutum ne fa. Kuma duk malaman tarihin inda suka je suka dawo suka kai suka kawo, har yanzu ba a tabbatar cewa, har yanzu ba a tabbatar cewa ya hada dangantaka da manzon Allah ba. Duk kame kame ake yi, ba zance tabbatacce cewa dangin jatumarsa ne, a dangin babansa ne, a dangin kakansa ne, duka ana kame kame ne. Sannan da Allah mu dawo, mu dawo. Abinda nake so in sake damfata mutane, ita wannan matan fa ba ma maganan da ake nan ba a Makka ba ne fa, balle a ce a tasowa ne A yaranta ko a kuruciya. A'a, wannan fa bayan manzon Allah ya yi hijira zuwa Madina ne fa. Manzon Allah shekaransa 40 aka fara saukar masa da Alkur'ani. Sai da ya shekara 10 ko 10 yana kira a Makka. Sama da shekara 50 manzon Allah ya yi hijira ya koma Madina. A Madina shekara 10 ya yi. To wannan hadisin ba a san ma a Madinan shekaransa nawa tukun haka ta faru ba. Da Allah, mutum mai shekara 50 ko sama da 50 ya je kawai mu ajiye ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. A yanzu wannan shekaru namu mu je mu shiga gidan, a ce ko kanwar babarka ce tana da aure, shekaranka ya kai 50 ko sama da 50, ka je kawai ka kwanta a cinyanta ta ce an tana cire maka, tana duba maka gashi, mu ɗauki tana duba maka gashi. Lala, ina aikin hankali a wajen? Yadda muka aka ce Muslim ya ruwaito inna abi wa abaka finnar, yayi karau da ayoyi da hadisai. Wannan shi ma yayi karau da ayoyi da hadisai barjak na sarkin jikin manzon Allah. Manzon Allah nan hadisai malaman hadisin su suka kawo mana. Manzon Allah fa yana kallon bayansa kamar yadda yake kallon gabansa. Ka dubi irin halittarsa ba. Ka dubi irin halittarsa. Yana kallon yadda yake. Wata rana ya zo ya tada ya gyara sahu. Bayan ya gama gyara sahu, sai ya juya zai kabara, sai wani ya karkata. Sai manzo Allah ya ce ku gyara sahunku ko kuma Allah ya khlibanna Allah qulubanku, Allah ya caccanja zuciyanku. Yace ni ina ganin ku ta bayana kamar yadda nake kallon ku ta gaban ku. Wannan fa shine halittar da muke magana. Kai ubanka bai san abin da yake bayansa ba, uwarka ba ta san abin da yake bayanta ba. Wannan manzon Allah da muke magana gumin jikinsa ma turare ne. Gumin jikinsa ma turare ne. Wannan manzon Allah da muke magana kansa. Ya za yi mutumin da Allah ya masa halittar da gumin jikinsa ma turare ne, kuma daga ƙarshe a ce kwarkwata a kansa. Yanzu na kawo hadisi, jakin manzon Allah aka cewa tana wari, sahabi ya ce kariya kake, kai ne mai warin. Kuma ya ce ka sake karawa ka ga abin da zai faru. To yanzu wannan sahabin in aka zo aka ce masa jikin manzon Allah, a ce shi wannan munafikin cewa yayi jikin manzon Allah akwai kwarkwata, wannan sahabin ya za a yi? Yanzu ba jaki aka cewa tana wari. Kuma shi wannan sahabin ya san jaki tana wari, amma saboda wannan jakin tana intisabi ka Muhammadu Rasulullahi, shi yasa ya fito na fito da wannan munafikin. Kai kuma yanzu dan iska marar albarka ka zo ka ce jikin manzon Allah akwai kazantan da hai ta kai a ce akwai kwarkwata. Kuma abin tambaya shine, a wancan karatu ma na faɗa, Bukhari da Muslim da Nisa'i da a wajen malamanmu kuka karanta ba. A wajen malamanmu kuka karanta. Tun da muka taso a rayuwarmu wannan hadisan ba mu taɓa jin su ba. Dan in an zo ba karanta su ake yi ba. Sai da 'yan izala suka bayyana a duniya, a nan aka fara jin iyayen manzan Allah 'yan wuta ne. A nan aka fara jin wai iya kan manzan Allah akwai kwarkwata. Haka a nan ba ku da tarbiyya ne, ba ku san janibin manzan Allah ba ne. Da a ce ku kuka fara zuwa ne ma shine abin da yake ga, a'a mu muka fara zuwa. Ɗarika ta fi shekara 1000 a duniya. A nan Nijeriya malaman ku 'yan ɗarika ne, Gumi ma malaminsa Nasiru Kabara ne, Abakar Gumi ba. To kaga a wajen malamanmu kuka karanta wayannan hadisan. To me yasa malamanmu da iyayenmu da kakanninmu su ba su taba karantar da mu wayannan hadisan ba? Ba mu taba ji a bakin su ba, sai ku 'yan iska. Saboda dama kun ce Annabi Muhammadu mutum ne kamar ku. Kun ce yana fitsari a tsaye. Mutumin da in yana bacci idon ne a rufe amma zuciyar ba ta bacci. Mutumin da ya fito da kaciyarsa da cibiya a yanke, a wanke, a sabtatacce haka ya fito. To da Allah da Annabi, Ya za a yi wayannan hadisan duk mu zubar da su? Wannan hadisi kaza ma mai taba mutuncin manzo Allah mai yarda da shi. Wannan hadisi ƙwaya ɗaya in aka yarda da shi, ina maimaitawa, sai hadisai dubbai sun ruse. Shi yasa muke ce maka alimta shay'an wa gabad ankal ashiyaw, wallahi azimu ba za ka raina kanka ba sai lokacin da muka yi maka tise. A nan za ka gane kai dabba ne, kai wawa ne. Saboda haka muna kira ga gwamnatin jihar Kano ya yi maza ya kama wannan sinanne la'ananne a tise shi. Yawa kuma gashi shi ma ya ce a cikin minti 5 ya ce zai iya kiyaye, zai kare kansa. Kuma ya tana da littattafai 10 ko 15. Shi yasa nace in banda kai wawa, Abdul Jabbar fa littattafan da ya tara ya kai cikin mota turi ya ɗauka ya zo da su. Amma ina yake yau? Kuma in banda sinanne marar albarka, ana magana kiyaye mutuncin manzon Allah, wai shi yana magana wani ɗan iska sha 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 fololo. Ai ko ba wani abu in kana da mutunci, in dai ana magana wannan fa mutane suna kiyaye mutuncin manzon Allah, wannan kuma wani katon banza ne, zaka iya ka zagi uwarsa da ubansa ba abin da zai faru da musuluncinka da addininka da imaninka. Wai ka ce wai kai ka bar bayan manzon Allah, kai kana bayan wani sinanne la'ananne, ina aikin hankali? Saboda haka zalika ma kunna nabghi, wannan shine abin da muke nema, ka fito a zauna, sannan ka raina hankalinka. Abin da ka sani wani abu ne ka sani, amma abin da suka boyu a gare ka wallahi suna da yawa. Alimta shay'an, wani abu dan kaɗan ka sani, wa gabat ankal ashiya'u, abubuwa da yawa barjak sun buya a gare ka. Akan wannan hadisi ƙwaya ɗaya za a yi a rusa hadisai dubbai akan wannan hadisi. Kuma akan wannan hadisin ta yi karau da ayan Qur'ani da Allah yake cewa wasiyabaka fatahhir, ta yi karau da shi. To ya za a yi a ɗauka yanzu ana musussuka bai fika mutunci ba. Shi musussuka ba korewa yake yi, ya ce bai yadda ba. Ya za a yi haka ta faru a da manzon Allah? Kai kuma ka zo kana taɓa musussukan da ya taba, ya ce su ya kawo maganan su Zamzam, da ya kawo su maganan su jifan shaidan, ba mu fito mun yi masa raddi ba. Ba fito an yi masa raddi ba. Me yasa kai a wayancan ne baka fito kai raddi ba? Sai yanzu ne kana jin daɗi saboda ya korewa manzon Allah abin da bai dace ba. Shi yasa bari a karya ne manzon Allah ya faru ya kwanta kaza da kaza da kaza. Ya za a yi mutum mai shekara 50 da wani abu, 60, ko jatumar ka ce ka je kwanta a cinyanta, me a ciki? Me za ka samu? Menene fa'idarta? Eh? Ko jatumar ka ce ka kai shekara 50 60, kai ubanka ya taba zuwa ya shiga gidan kanwar jatumarsa, ya kwanta a cinyarsa. Ai akwai limit din abin da hankali ma bai ya kamawa. Shi yasa na dawo da mutane, manzon Allah fa bai yi hijira ba sai bayan shekara ya cika shekara 50 da wani abu. Sannan ya dawo Madina. Da ya dawo Madina din, bayan ya dawo Madina da shekara nawa tukunnan ya je gidansu wannan Ummu Haram din. To yanzu mutum da sufansa da gemunsa da farin gemunsa shekara 50 50 da wani abu ko 55 kawai ya je shiga gidan matan wani, kuma matan ta zo ta zauna ya sa kansa a cinyanta. Saboda haka wani hadisi ko Buhari ya ruwaito shi ko Muslim ya ruwaito, mun ajiye musu. Hasanansu ya fi sayyansu yawa, Allah ya gafarta musu kurakuransu. Mu a nan muke, ba mu ci mutuncinsu ba, ba mu zage su ba, ba mu ce komai ba. A'a, Allah ya gafarta musu kurakuransu, amma da girman kujeransu wannan hadisin bai yi mana ba, ba mu karɓe ta ba. Saboda ta yi karau da ayan Qur'ani, ta yi karau da hadisan manzon Allah. Hadisin inna abi wa abaka ta yi karau da ayoyin Qur'ani, ta yi karau da hadisan manzon Allah. Mun ajiye. Amma duk hadisin da bata sabawa nassin Qur'ani ba, bata sabawa, bata taba janibin manzon Allah ba, muna na'am da shi, mun karɓe shi hannu biyu. Kowa ya ruwaito shi mun karɓe shi, kuma kowa ya ruwaito hadisin da yana taba janibin manzon Allah za mu ajiye shi. Mu ɗauki hadisin da yake cewa manzon Allah sarkakakke ne, mu ajiye hadisin da manzon Allah ce akwai kwarkwata a kansa, mu ɗauki hadisin da guminsa ma turare ne.
Guminsa ma turare ne. Mu ajiye wannan hadisin da wanda zai iya yayi kwana 3 bai ci abinci ba, saboda kirar ba irin naka ba ne, halittan ba irin naka ba ne. Hulitta mubarra'an min kulli aibin ka annaka kad hulitta kama tasha'u. Wannan shi muke maganarsa. Kamilu zati shi muke magana. Muna maganan kamilu zati ne, ba muna maganan kai ba ne, ba muna maganan ubanka ba ne, ba muna maganan uwarka ba ne kai Lawan Turamon. Muna maganan shugaban halitta Muhammadu Rasulullahi, wanda idan yayi haki ya tofar, sahabbai za su ɗauka su mulmule jikinsu. Wannan muke magana. Wanda idan ya yi bawali za a ɗauka a sha, shi muke magana. Wanda idan aka yi masa kafo aka cire jinin, aka ɗauke a sha jinin, shi muke magana. Wa zai sha jinin uwarka? Wa zai sha jinin ubanka? Wa zai sha fitsarin uwarka? Wa zai sha fitsarin ubanka? Saboda haka muna magana ce wannan jiki mai sarki, wannan jiki mai tsaftatacce. Shi da kansa da aka kai aka sha fitsarinsa ne, ka gane cewa fitsarinsa ma fa tsaftatacce ne. Fitsarin da aka sha ai me ya faɗa? Ya ce ba ke ba ciwon ciki. A sha fitsarin uwarka a ce ba mutum zai rabu da ciwon ciki. A sha fitsarin ubanka a ce mutum ya rabu da ciwon ciki. A sha jinin ubanka mutum ya zauna lafiya. To wannan jikin muke magana. Sha sa nace maka alimta shay'an wa gabat ankal ashiya'u. Saboda haka sai ka rusa, in dai ka kawo nasabta wa manzon Allah kwarkwata, to wannan duk hadisan sai an rusa shi. Sarkin jikinsa da ake magana babu shi. Bawalinsa da aka ce aka sha har tana maganin ciwon ciki babu shi. Bayan gidansa ma ba a taba gani ba. Bayan gidansa ba a taba gani ba. Haka hadisi malaman hadisin su suka kawo. Bayan gidansa ba a taba gani ba Muhammadu Rasulullahi. Kuɗa bai taba zama a jikinsa ba saboda tsafta. Wannan muke magana. In dai kuɗa bai taba zama a jikinsa ba, to ya za mu yadda akwai kwarkwata a jikinsa? Malaman hadisin su suka ce manzala yana da darajoji guda 10, yana da darajoji guda 10 wanda ya kebantu da shi, wanda kuɗa ma bai taba zama a jikinsa ba. Kwarkwata kuma dabba ne mai cutarwa. Kwarkwata dabba ce mai cutarwa. Ya za a yi a yanka akuya, a gasa, a zuba dafi, a kawo wa manzon Allah wannan yankakken akuyan, gasasshen akuyan, ya ce wa manzon Allah ya Rasulullahi karkaci ne, an zuba guba a tare da ni. Saboda haka ba dabban da ya isa ya cutar da manzon Allah. Yanzu wannan dabban fa, wannan malaman hadisi suka kawo akuyan yankakke gasasshe aka zuba dafi, a zo a zuba manzon Allah, manzon Allah ya ci su cutar da shi. Wannan dabba da aka yankakke gasasshen shi ya yi magana da manzon Allah cewa ya Rasulullahi karkaci ne, an zuba min dafi a cikina. To ya za a yi kwarkwata ya zo ya dinga shan jinin manzon Allah? Shi kwarkwata kuma jini shi ne abincinsa. Shi ya sa mutum yana ta kaikai, yana ta sosa jiki. Ka ɗauka Ibnu Taymiyya ne? Ka ɗauka Ibnu Taymiyya ne? Ibnu Taymiyya saboda yawan kwarkwata har abun sosa kwarkwatan yake a jikinsa. Ka ɗauka manzo Allah kwarkwata abun Ibnu Taymiyya ne? Sinanne, la'ananne, marar albarka. Saboda haka muna kira ga gwamnati, wannan idan ba a tise shi ba, to ba amfanin riƙe Abdul Jabbar. Ba amfanin riƙe Abdul Jabbar. Dan kes din Abdul Jabbar akwai wannan hadisin a ciki. Kes din Abdul Jabbar akwai kes, akwai wannan hadisi kaza ma a ciki. Ke ina maimaitawa, kes din Abdul Jabbar akwai hadisin Ummu Haram da take manzalai aka ce yake shiga gidanta har ya kwanta a kanta har ana, to akwai wannan kes din a ciki. To saboda haka in dai aka bar wannan ba a ɗauki mataki a kansa ba, to kaga wani bai fi wani ba. Dama abin da malamai suka ce al'adul al-musawatu bainan nasi fil hukumi, daidaita mutane a wajen hukunci, daidaita mutane a wajen hukunci. In aka saki wannan ba a hukunta shi ba, to a bar Abdul Jabbar.
Dalili wannan hadisin da yanzu muke rigima a kanta, a je a yi rewinding aji a cikin kes na Abdul Jabbar akwai wannan hadisin. Subhanakallahumma wa bihamdi, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhanakallahumma wa bihamdi, nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Allahumma salli ala Muhammadin abdika wa rasulika wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin.